Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu ganinmu da sauraronmu da bibiyanmu a cikin wannan shiri namu na addini da rayuwa. Yau za mu tattauna, wanda shine darasi na 60, za mu tattauna akan zumunci ko zumunta, matsayinta da yadda ake yinta da falalarta da hatsarin rashin zumunta da kuma halin da muke ciki yanzu, yadda ake nema a daina ma zumunta kwata-kwata saboda wasu dalilai da dama da za mu ji su a cikin wannan shiri namu. Za mu fara da kawo wasu daga cikin ayoyin Alƙur'ani wanda muka ɗauko guda biyar, da kuma wasu daga cikin hadisan Annabi alaihi salatu wassalam wanda su ma muka ɗebo guda biyar, wanda waɗannan ayoyi guda biyar da kuma waɗannan hadisai guda biyar su za su zame mana jagora ko hujja ko dalili da za mu ɗora a kan magana a kan zumunta. Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗar waɗanda suka kangare masa, sai ya ce allazina yanquduna ahadallahi min ba'di misaqihi, su ne waɗanda suke warware alƙawuran Allah bayan ku an riga an ƙulla alƙawari tsakaninsu da Allah suke warewa. Laifi na biyu ce wa yaqta'una ma amara Allahu bihi an yusala, sannan suna yanke abin da Allah ta'ala ya umarni a sadar. Daga cikin abubuwan da Allah ta'ala ya umarni a sadar akwai zumunta. Sana cikin suratun Nisa Allah ta'ala ce wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arhama ko wal arhami a wata ƙira'an. Ku ji tsoron Allah wanda kuke yin magiya da sunansa, ka ce ai mun kaza don Allah. Sannan wattaqul arhama, ku kiyayi yanke zumunta, ko kuma kuna magiya da Allah kuna magiya da zumunta, ka ce don zumuntar da ke tsakaninmu ko don alaƙar da ke tsakaninmu. To wannan Allah subhanahu wata'ala a wannan aya ya wato tsoratar da mu bisa haramcin yanke zumunta. Sannan aya ta uku Allah ta'ala ya ce inna Allah ya'muru bil adl wal ihsani wa ita'i dhil qurba. Allah ta'ala yana umarni da adalci, sannan Allah ta'ala yana umarni da kyautatawa, kuma Allah ta'ala yana umarni da a ba wa ma'abocin kusanci haƙƙinsa, wanda yake kusa da kai shine wanda zumunta ta haɗa ku, alaƙa ta haɗa ku, wanda za mu ji ta inda alaƙoƙin suke shigowa. Sannan aya ta huɗu Allah ta'ala ce wa ati zal qurba haqqahu wal miskina wa bana sabili wa la tubazzir tabadhira. Ka ba wa ma'abocin kusanci da kai haƙƙinsa na zumunta da makamantansu. Hakanan ka ba wa talaka haƙƙinsa da kuma wanda yake tafiya guzirinsa yanke, shi ma a ba shi haƙƙinsa ga gida. An tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum. Allah ta'ala ya ce, shin bai kusa ba idan kuka ba da baya zargin masu aikata zumunta, masu yanke zumunta. To waɗannan ayoyi guda biyar wato su ne shimfiɗa ta ɓangaren ayoyin Alƙur'ani. Ta ɓangaren hadisai shi ma akwai guda biyar. Daga ciki akwai hadisi wanda Imamul Bukhari ya rawaito. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce lokacin da Allah ta'ala ya halicci mahaifa, sai ta miƙe, Allah ya ba ta dama ta yi magana, ta ce wannan shine matsayin mai neman tsari da kai. Sai Allah ta'ala ce shin ba za ki gamsu ba ko ba za ki yarda ba in sadar da wanda ya sadar da ke, in kuma yanke wanda ya yanke miki? An asila man wasalaki wa qata man qata'aki, in sadar da alheri na da rahamata da jin kaina ga wanda yake sada zumunta, sannan in yanke alheri na da jin kaina da rahamata da arziki na ga wanda baya sada zumunta. Sannan akwai hadisi da Imam Bukhari wato wanda shine hadisi na biyu a wannan jerin, shine la yadkhulu jannata qati'u rahim.
Mai yanke zumunta babu shi babu aljanna. Wannan tsoratarwa ne da firgitarwa da razanarwa da kuma jan hankali kan a ci gaba da yin zumunta. Sannan Annabi alaihi salatu wasalam yana ma wani sahabi da ya nemi shawara da nasiha, sai Annabi alaihi salatu wasalam ya gaya masa a hadisi na uku, ta'budullaha wala tushriku bihi shay'an. Yace ka bauta wa Allah, kada ka kuskura ka haɗa Allah da abokin tarayya. Wa tuqimus salata, sannan ka yi ƙoƙari ka dinga yin sallah a kan lokaci kuma a cikin jam'i tare da sanin hukunce-hukuncen sallah. Wa tu'ti zaka, sannan kuma ka bayar da zakka. Wa tasilur rahim. Sannan ya ce na huɗu, ka sada zumunta. Wato ka bauta wa Allah, ka haɗa shi da abokin tarayya, sannan kuma ka yi sallah a kan lokaci a cikin jam'i tare da ilimi, ka sauke, ka ba da zakka in sharaɗinta ya cika, sannan ka dinga sada zumunta. Annabi alaihi salatu wasallam jaddada masa kuma ya haɗa masa cikin rukunan musulunci, ya jeho masa maganan sada zumunta wadan a nuna mahimmancinta. Gashi ba a cikin rukunan take ba, amma sai aka jefa ta a tsakanin rukunan musulunci domin a nuna mahimmancin da sada zumunta yake da shi. Sannan Annabi alaihi salatu wasalam ya yi wa'azi, ya ce, ya ayyuhan nasu afshu salam wasilul arham wasallu bil laili wan nasu niyam tadkhulul jannata bi salam. Yace ya ku mutane, ku yaɗa sallama, ku dinga wa juna sallama. In an maka sallama ka amsa, kai ma kai sallama. Yawan yaɗa sallama yana kauda fitintunu, yana kauda tashin hankali, yana kauda ƙiyayya, yana kauda gaba, yana kawo sauƙin wato matsaloli. Wasilul arham, ku dinga sada zumunta a tsakaninku. Wasallu bil laili wan nasu niyam, kuma ku dinga yin sallar dare lokacin da mutane suke bacci, wato qiyamul laili kenan. Tadkhulul jannata bi salam, za ku shiga aljanna da aminci. Sai hadisi na biyar, Annabi alaihi salatu wassalam ce, man ahabba an yubsata lahu fi rizqihi wa yunsa lahu fi atharihi falyasil rahimahu. Duk mai fata ko mai gurin ko mai sha'awar ko mai marmarin ko mai ƙaunar a buɗaɗa masa a cikin arzikinsa, arzikin na karatu ne, arzikin na mulki ne, arzikin na kuɗi ne, arzikin na lafiya ne, arzikin na fasaha ce, na hikima ne, na basira ne, hatta kwanciyar hankalin na ai arziki ne. Ba za ka san kwanciyar lafiya, kwanciyar wato lafiya da zaman lafiya da kwanciyar lafiya da zama lafiya da tashi lafiya arziki ba ne, sai idan Allah ya jarabce ka ka faɗo a inda ake tashin hankali. Sannan za ka san ba abin da ya fi zaman lafiya, wato a zauna lafiya, a miƙe lafiya, a kwanta lafiya, a tashi lafiya. Ana cewa zaman lafiya ba kawai zaman kaɗai ba, har tsayuwan ma ya zama lafiya, kwanciyar ma ta zama lafiya, tashin ya zama lafiya. To Annabi alaihi salatu wassalam ya ce tadkhulul jannata bi salam, za ku shiga aljanna da amincin Allah. Wannan su ne hadisai da muka karanta guda biyar, wanda hadisi na ƙarshe ma saboda daɗin da ke nuna mahimmancin zumunta har ya alaƙanta zumunta da abubuwa guda biyu masu mahimmanci a rayuwar ɗan adam, shine arziki da kuma rayuwa mai albarka. Wanda yake sada zumunta zai samu arziki kuma zai samu rayuwa mai albarka. To me ake kira sada zumunta? Zumunta alaƙa ce ta haihuwa, alaƙa ce ta dangantaka ta kusa. Da haka zumunta za ta iya kasancewa kai da ake magana da kai, sai ya zama kana da mahaifiya da mahaifi, wataƙila kana da ‘yan uwa shaƙiƙai da li'abbai da li'ummai. Mahaifinka shi ma yana da mahaifi da mahaifiya, mahaifiyarka ita ma tana da mahaifi da mahaifiya. Wanda suka fito ta ɓangaren babanka su ake kira dangin mahaifi. Ta yiwa mahaifin naka yana da shaƙiƙi wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya, ko yana da li'abin da suke uba ɗaya, ko yana da li'ummin da suke uwa ɗaya.
Ta yiwa su ma kuma waɗannan suna da ‘ya'ya, sai a ce ‘ya'yan shaƙiƙan mahaifinka, ‘ya'yan li'abban ko li'abbin mahaifinka, da kuma li'ummin mahaifinka wanda shi yana cikin zumunta. Sannan kuma an dawo ɓangaren mahaifiyarka, shi ma haka za a lissafa. Mahaifiyarka tana da mahaifi da mahaifiya, su ake kira kakanni na wajen uwa da kakanni na wajen uba. Ta yiwa mahaifiyar taka ita ma tana da ‘yan uwa da suke uwa ɗaya uba ɗaya, ko suke uwa ɗaya ko suke uba ɗaya. Waɗannan su ake kira dangin mahaifiya. Mahaifiyarka ba ita kaɗai aka haifa ba, tana da ƙanne, tana da yayye maza da mata, ko uwarsu ɗaya ko ubansu ɗaya ko uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Haka nan mahaifinka ba shi kaɗai ba ne, watakila yana da mahaifi da mahaifiya, kuma yana da shaƙiƙai wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya, ko yana da li'abbai da suke uba ɗaya, ko yana da li'ummai da suke uwa ɗaya. Waɗannan ka tattara su gaba ɗaya su ake kira dangin mahaifi da dangin mahaifiya. Sannan ta yiwa kai ma kuma a gidanku ba kai kaɗai aka haifa ba, kai kan ɗinka ɗin wataƙila kana da shaƙiƙai da kuke uwa ɗaya uba ɗaya, ko kana da li'abbai da kuke uba ɗaya, ko kana da li'ummai da kuke uwa ɗaya. To waɗannan su ma su ne danginka na ɓangaren abin da ya shafi wato ‘yan uwanka na kusa. To ta yiwa kai ma ka haihu, ka haifi ɗa ko ka haifi ‘ya, ɗan naka ya je ya aure shi ma ya haihu, ‘yarka ta je ta yi aure ta haihu. Kaga waɗannan su ne rassanka. Akwai usul, akwai furu, akwai hawashi. Usul ba mahaifinka da mahaifinsa da mahaifinsa da mahaifinsa zuwa sama, mahaifiyarka da mahaifinta da mahaifiyarta zuwa sama, mahaifinka da mahaifinsa da mahaifiyarsa zuwa sama. Sannan kai kuma ɗanka ka haifi ɗa ko ‘ya, ɗanka da ‘yarka wanda wato ka haifa, su ma kuma wataƙila sun je sun yi aure sun hayayyafa. Kaga waɗannan su ne jikokinka na wajen namiji da jikokinka na wajen mace. So waɗannan duka su ma suna da alaƙa da kai. Shi sa ake cewa ai mahaifinka ka, mahaifiyarka, mahaifinka wanda ya haife ka, mahaifiyarka wanda ta haife. To ita ma mahaifin da mahaifiyar, wato abin kamar sarƙa ce, duk a ƙuƙƙulle ake. Mahaifinka yana da mahaifi da mahaifiya, wanda su ake kira kakanninka na wajen uba, mace da namiji. Mahaifiyarka tana da mahaifi da mahaifiya, su ake kira kakanninka na wajen uwa. Su ma kakanninka na wajen uwa ɗin na ai shi ma akwai mahaifin mahaifin mahaifiyarka da mahaifiyarsa. Akwai ita ma mahaifiyar mahaifiyar mahaifiyarka, akwai mahaifiyar mahaifiyar mahaifinka, akwai mahaifiyar mahaifiyar mahaifiyarka. Saboda haka abin zaka ga kakanni ne, dan dai ana mutuwa ne shi yasa wasu ke karewa ba a jin labarinsu. Amma da ana nan zaka iya ganin kakan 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 baban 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 innar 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 goggo goggon goggo, haka zaka ga suna ta reshe suna tafiya. Haka kai ma da zaka daɗe a duniya sai ka ga ga 'ya'ya, ga jikoki, ga ta taɓa kunne, ga nhunhun, ga dinhunhun, har ta tafiya har a je lokacin da ma ka mutu kafin lokacin. To duk waɗannan wato zuriya ce ba'dhuha min ba'd, zuriya ce da dangi waɗanda alaƙa ta haɗa. To haka nan dama wajabala bainakum nasaban wa sihira, ko dai nasaba ta haɗa ku da mutum ko surukuta, kaga ‘yar wani kana so ka aura, wani ya ga ‘yarka ya aura. To da ‘yan nan ta je can gidan ta haihu, to an haɗa alaƙa, wannan ɗan da ta haifa ya zamo yana da alaƙa da kai, yana da alaƙa da wancan dangin babansu. Haka idan kana da ɗa, wato sai ya je wani guri ya aure ya haifi ɗa, to wannan ɗan ya ƙulla alaƙa tsakaninka da dangin surukan ɗan nan naka da kuma kai, saboda wannan ɗan zai ce kakanninsa na wajen uba ku ne, kakanninsa na wajen uwa su ne. Kamar da kuma ‘yarka za ta ɗanta da ta haifa zai ce kakannina na wajen uwa su wane ne, kakannina na wajen uba su wane ne. To duk wannan gayyar gabaki ɗaya gayya ce mai albarka wanda ta haɗu gabaki ɗaya ake son ta dunƙule, ta mulmule, ta cule, ta lailaye, ya zama cewa ana amfanar juna, ana kyautata wa juna, wanda za mu ji hanyoyi guda 22 wanda za a iya sada zumunta da su. Tunda yanzu sada zumunta sai ka karkasa shi, don in ka ce ƙwaya ɗaya ne, kamar yadda Bahaushe ya fassara cewa zumunta a ƙafa take, to yanzu ba ƙafar, yanzu an yi nisa, wani ya tafi Dubai ya zauna, wani ya tafi London ya zauna, wani ya tafi Amurka ya zauna, wani ya tafi a Najeriya ma, wani ya tafi Ghana, abin nan wato ya tafi Abuja ya zauna, wani ya tafi Lagos, wani ya tafi Kaduna, wani ya tafi Sokoto, wani aiki ya kai shi, ko na gwamnatin tarayya, ko kasuwanci, ko neman ilimi, ko ɗaukan ilimi. Saboda haka ta yaya za a iya yin zumunta a wannan zamanin, a kuma iya yin zumunta komai ƙanƙantarta ya zama zumunta bata mutu ba? To zumunta za a iya yin ta kamar yadda na faɗa yanzu ta fuskoki guda 22 ko 23, amma an kasa shi zuwa kashi huɗu waɗannan hanyoyin. Wato na farko akwai sada zumunta a aikace, sada zumunta bil fi'li, as-silatu bil af'al, wato ka sada zumunta a aiki, aikinka ne zai sada zumuntar. To ta wannan akwai fuskoki guda biyar ko guda shida da za ka iya sada zumunta bil af'al, wato ta hanyar aiki, ka tashi kai wani aiki kuma aikin ya zama sada zumunta ne. Da haka kowa sai ya saurara ya ji ta ƙaƙa za ka iya yin zumunta, don ka ji falalar zumunta, ka ji hatsarin rashin yin zumunta. To ya za ka iya sada zumunta kuma ka kaucewa yanke zumunta a wannan zamani da muke ciki? Da haka muka ce akwai hanyoyi guda 23 da mutum zai iya yin zumunta. Hanya ta farko mun ɗauki hanyoyi guda biyar daga cikin 23 nan wanda muka kira su asilatu bil af'al, wato yadda za ka sada zumunta a aikace. Ga su nan. Na ɗaya, asilatu bin ziyara. Za ka iya sada zumunta ta hanyar kai wa mutum ziyara, wanda shi Bahaushe yake kira zumunta a ƙafa take. Ma'ana ka tashi kai takanas ta garinku. In a Kano kake kai takanas ta Kano, in a Bauchi kake kai takanas ta Bauchi, in a Gombe kake kai takanas ta Gombe, in a Maiduguri kake kai takanas ta Maiduguri, takanas ta Yobe, takanas ta Sokoto, takanas ta Abuja, takanas ko ina da takanas ɗinsu. Takanas akwai ta Kano, akwai ta Sokoto, akwai ta sauran garuruwa. Saboda kai takanas ta garinku ka tashi, ka hau jirgi ko ka hau mota ko ka tafi da ƙafa, ka je inda ɗan uwanka yake, ka je ku gaisa, ka tambayi halinsa, ka ji halin da yake ciki, ya farin ciki, ya murna ga ɗan uwansa, wanda wannan yana ƙara mutum daraja ko a ƙauyensu ko a garinsu ko a rigarsu. Allah ta'ala ya kasa mutane kashi biyu, akwai ƙauye akwai birni. Kuma ƙauye, zaman ƙauye yana da amfani, zaman birni ma yana da amfani. Kuma wanda suke ƙauye suna amfanuwa da zaman birni, kamar yadda mutanen birni suke amfanuwa da zaman mutanen ƙauye. Da haka ba za mu iya tashi ga baki ɗaya mu koma ƙauye ba don ana buƙatar mu a birni. Haka ba za mu iya tasowa daga ƙauye ga baki ɗaya mu dawo birni ba don ana buƙatar mu a ƙauye. Kuma Allah ya ƙaddara wasu 'yan ƙauye da yawa za su shiga birni, 'yan birni da yawa za su koma ƙauye. Da haka ƙauyantaka da birnantaka tana da alaƙa da wani tsari na Allah, cewa noma da kiwo mafi yawa ana yin sa ne a ƙauyuka, da sauran kayayyakin lambu da kayayyakin noma da sauransu, waɗanda ko mutanen birni su suka fi buƙatar waɗannan abubuwan. Su ko mutanen birni akwai abubuwa da ake na kamfaninnika da masana'antu da ƙere-ƙere. Mutumin ƙauye zai nomansa ko ya kiwonsa ko ya ciro salad ɗinsa ko runhunsa ko alayyahunsa ko attaruhunsa ko ramarsa ko soɓansa ko wakensa, ya ɗauko ya shigo birni ya siyar, kuma ya sai abin da yake buƙata ya koma ƙauyensa. To amma Allah ta'ala ce ikonsa zaka ga da wuya ka ga mutumin da ba shi da alaƙa da kowane irin ƙauye. Ko da dangin babanka ba za a ce ba ko ɗaya a ƙauye ba, ko kuma a ce dangin mahaifiyarka ba ko ɗaya a ƙauye, ko ƴan uwanka ba wanda yake ƙauye, duk a birni kuke zalla zunzurutu, ana samu amma kaɗan. To ko a birnin ne kaga abin ya muku sauƙi. Sannan da wuya kaga mutanen gari guda duk su kaɗai ne a garin, ba wanda ya fita, ba wanda ya tafiya, ba wanda ya tashi, ba wanda ya canza gari, ba wanda ya canza unguwa, ba ma wanda ya canza ƙasa. Domin fantsamuwar mutane da yaɗuwarsu shi ma alama ce ta arziki da Allah ya wa ɗan adam. Wani ya tashi daga Kano ya koma Maiduguri ko Yobe da zama, wani ya taso daga Yobe ya dawo Kano da zama, wani ya tashi ya koma Sokoto, wani ya dawo da Sokoto ya dawo Kano. Wani kuma aiki ne zai kai shi, wani neman kuɗi, wani neman ilimi, sawa'un ilimin nan na addini ne ko na zamani, shine dalilin canza gari ko canza unguwa ko canza gurin zama. To wannan shine yafi wahala a cikin zumunta, shine tashi aji. Sannan na biyu shi ma aiki ne, za a iya sada zumunta bi ijabati da'awa. Ya zama ɗan uwanka duk sanda ya kira ka, sawa'un ɗaurin aure za a yi ko suna ko biki ko wani abu, ko ya kira ka zuwa ga wani abu, Ka tashi ka amsa ka je taron nan da yake yi, wanda yake son ya ga ɗan uwansa a gurin. Kuma shigar mutanen ƙauye birni da shigar mutanen ƙauye yana ƙara kowa daraja. Idan kana da 'yan uwa a ƙauye suna kawo maka ziyara birni, to ƙara ma daraja suke. Za a ce Allah sarki, Alhaji ai mutumin arziki ne. Za ga 'yan uwansa kullum suna zuwa daga ƙauye gurinsa. Haka in ka tashi ka caɓa ado ka ɗauki jibgegiyar mota ka shiga ƙauye, to waɗanda ka je gurinsu 'yan uwan nan naka ka ƙara musu daraja. Sai ce ai wani ɗan uwa suke da shi mai wata irin mota, yara su zo su dinga shafa ta. In ka zo da mota a zo a yi ta shafawa. In ma akwai masu 'yan waya su zo jikinta suna ɗaukan waya, don wataƙila ba su taɓa ganin irin wannan motar ba sai a gurinka. Kuma a ga ka shiga cikin rumbu ko cikin bukka ko ka shiga cikin danni ko cikin zaure ko cikin ka shiga wannan gurin, ka je ka gaisa da 'yan uwanka, to su fa ka gama musu komai, ya fi ka ba su duniyan nan, domin za su yi daraja a ce ai suna da ɗan uwa a birni mai arziki. Wannan sai ka ga su ma suna ɗaga hanci a ƙauye, ana ganin cewa su fa abin ba wanda zai wulaƙanta su, don sun san suna da ɗan uwa mai arziki a ƙauye. Sannan akwai na uku, asila bi iyadatil marid. Akwai sada zumunta ta hanyar dubiya, wato ka yi amfani da dubiya ya zama sada zumunta. Sai aka ce ma ɗan uwanka ko ɗan uwan mahaifinka wanda kuke da zumunta da shi ba shi da lafiya, sai ka tashi ka je asibiti ko ka je gida ka duba shi. Wannan dubiya da zaka zo kai masa zai ji daɗi, danginsa za su ji daɗi, matansa da 'ya'yansa, in ma yana da jikoki aka ce wane ya zo ya duba mahaifinku, za su riƙe wannan a matsayin wani babban abu da ba za su manta da shi ba. Gashi ba lafiya ka zo ka bashi ba, amma mujarradin dubiyan nan yana da daɗi a sa ta cikin zumunta. Sannan na uku, asila bittiba'il jinaza. Ɗan uwa kake da shi sai ya rasu, to a ganka ka je an yi jana'iza da kai. Wannan yana cikin abin da matansa da 'ya'yansa za su riƙe a matsayin abin da kai musu wanda ba za su manta da shi ba, domin ka yanke harkokinka ka zo an yi jana'izar ɗan uwanka. Wannan yana da cikin sada zumunta bil af'ali. Sannan na huɗu, asilatu bi islahi zatil bayn. Wato za a iya sada zumunta ta hanyar gyara tsakanin, wato abin da ya ɓaci tsakanin 'yan uwa. Wato sai ya zama mutum ya yi faɗa da 'ya'yansa ko matansa ko iyalansa ko maƙotansa, a matsayinsa na ɗan uwanka sai ka je ka sulhunta su, ka je kai wani aiki da ka sulhunta su, ko kuma an cuce shi ka je ka shiga da ƙara ka ƙwato masa haƙƙinsa. To wannan shi ma zai ji daɗi cewa wataƙila ma ba za a cuce shi ma an san kai ɗan uwansa ne. Sannan na biyar, asilatu ko na shida, asilatu bil musharaka fil afrahi wal ahzan. Sannan za ka iya sada zumunta ta hanyar yin tarayya da 'yan uwanka a cikin abubuwa na farin ciki da kuma abubuwa na baƙin ciki. Mutum ya samu promotion ko ya samu ci gaba ko ya samu mukami, wani dai abu na jin daɗi, sai ka zo ko ka aiko ko ka turo saƙo cewa a zo a taya shi murna, zai ji daɗi. Wani abu ya same shi na baƙin ciki, sai ka zo ka taya shi baƙin ciki, ka taya shi jaje, ka taya shi alhini, zai riƙe wannan kuma zai ji daɗi. So da haka kowa ya duba ya ga cikin hanyoyin nan guda shida, shin kai zumuntarka kana yin ta ne da ziyara, ko ko da amsa kira in wani sai wani abu ya tashi an kira ka kake zuwa, ko ko sai ka ji ɗan uwanka ba shi da lafiya ka je ka duba shi, ko ko sai ka ji an yi rasuwa ka je jana'iza, ko kuwa a'a kana iya amfani da daman ka kawo wani kyautatawa a cikin danginka da 'yan uwanka, ko ko sai wani abu ya tashi na farin ciki kamar aure ko suna ko biki ko wani abu, ko kuma an yi wani abu na baƙin ciki ko na ɓacin rai ko ci gaba, ko mutum ya gama makaranta ya karɓi satifiket, ko ya ci zaɓe ko ya faɗi zaɓe ko ya ci gaba ko ya samu nasara ko wani abu ya same shi na asara ko na riba, sai kai amfani da wannan lokacin can ka taya shi murna, can ka taya shi alhini da baƙin ciki. Wannan shi ake kira as-silatu bil af'al, wanda guda shida ne. Sannan kuma sai muka shiga kashi na biyu, shine al-silatu bil maqal, wato sada zumunta ta hanyar amfani da baki. Ba aiki ba ne, sada zumunta ce amma da baki aka sadar da zumuntar. Dama na ga cewa mun kasa zumunta, akwai zumuntar da sadar da ita da baki ake, akwai zumuntar da zaka iya sadar da ita da baki, akwai wacce zaka sadar da ita da aiki, akwai wacce zaka sadar da ita da dukiya, akwai wanda zaka yi amfani da hanyoyin nan na zamani wajen sada zumuntar. To mun gama da wancan guda shida, Yanzu kuma za mu shiga asilatu bil maqal, wanda shi asilatu bil maqal mun kawo abubuwa guda huɗu wanda sada zumunta ne amma za ka iya yin sa da baki. Na farko, asilatu bis su'al, wato sada zumunta ta hanyar tambaya. Ka dinga tambaya ina wane, ina wane yake, da Allah a gaishe min da shi, da Allah a gaya masa ina gaishe shi. Kullum ka tashi sai ka buga waya ko baka samu mutum ba, zaka ji wani yana cewa ai sako yana zuwa na gaisuwa. To shi ma wannan gashi ba zuwa kai ba, amma zaka same shi a waya ko a wani abu, sannan kuma zaka ba wani sako ya je ya kai masa na gaisuwa, in ma da wani abu na kyautatawa wanda zaka iya kai, wanda za mu zo kan wannan. Sannan akwai asilatu bil amri bil ma'ruf wa nahyi anil munkar. Akwai sada zumuntan da ake yin ta ta hanyar umarni da kyakkyawa da hani da mummuna. Kai mai karantarwa ne ko mai wa'azi ne ko mai faɗakarwa ne ko mai jan hankali ne ko mai nusantarwa ne, sai ka ga 'yan uwanka sun shiga wani yanayi da suke buƙatar a je a yi musu umarni da kyakkyawa a hana su mummuna. Sai ka tashi musamman ka je ƙauyenku ko birninku ko unguwarku ko gidan alhajin, a matsayinka na ɗan uwansa, ka je ka ce Alhaji, ana zagin ka a gari akan kana kaza, kuma ana zagin ka akan baka kaza, ko ba wanda zai iya zuwa ya gaya maka wannan saboda ga da masu kwaɗayinka sai masu tsoronka. Ni ko bana kwaɗayin komai a hannunka, bana tsoron komai game da kai. Na zo in gaya maka gaskiya akan wasu halayen kafa da kaza da kaza da kake yi ba su da kyau, kaza da kaza kuma da kake yana da kyau, mutane ma suna yabawa. Don haka na zo in faɗakar da kai kuma in ƙara ƙarfafa ka gwiwa akan abin da kake mai kyau ka ci gaba, wanda kuma kuskure ne, amma kai haƙuri da wannan nasiha ko shawara da na zo na bayar. To kaga wannan ita ma sada zumunta ce, ka taimaka wa ɗan uwanka ya abu mai kyau, ka hana shi yin aiki mummuna. In kai haka ka sada zumunta da shi, kuma in mai hankali ne zai ɗauke ka a matsayin masoyi. Idan ku ba mai hankali ba ne, wani ma ba za ka ƙara ganinsa ba, ba za ka ƙara jinsa ba, zai ga cewa to me ya kai ka, ka zo ka ce masa yayi kaza ko kai yayi kaza. Sannan na uku akwai asilatu biddu'a, sada zumunta ta hanyar yi ma 'yan uwanka da danginka addu'a. Ka ɗaga hannu ka yi addu'a, ya Allah, ina roƙonka, ni ina da buƙatu ka biya min. Akwai ‘ya'yana da matana da iyayena, ka biya musu nasu buƙatun. Akwai ‘yan uwana, musamman ɗan uwana wane yana cikin damuwa ko yana cikin ɓacin rai ko yana da wani alheri, Allah ka dawwamar masa da shi ka ƙara masa, ko yana cikin wata damuwa Allah ka yaye masa, ba tare da ya san kana masa wannan addu'ar ba. Amma in ka tashi ƙarfe 3 dare lokacin da kai kake yin naka addu'o'in, to kana tunaso da wasu ‘yan uwanka da suke cikin wata ni'ima, kana roƙa musu Allah ya ƙara musu wannan ni'imar, kuma kana tunano ‘yan uwanka wasu da suke cikin ciwo ko damuwa ko baƙin ciki, kana musu addu'a akan Allah ta'ala iyaye musu wannan damuwar ya raba su da wannan baƙin cikin. To kaga ba tashi kai ka je gurin su ba, kuma ba wani abu ka ɗauka ka ba su ba, amma ka sada zumunta ta hanyar yi ma danginka da ‘yan uwanka addu'a ta alheri, wanda shi ma nau'i ne na sada zumunta. Sannan akwai asilatu bi da'awati ilal huda. Sannan zaka iya sada zumunta ta hanyar tashi musamman in kana da ‘yan uwa kafirai ko kana da ‘yan uwa fasikai fajirai, ka je ka kira su zuwa ga shirya. ‘Yan uwanka ne ba musulmi ba ne, kamar yadda Annabi Ibrahim ya tashi wa babansa wa'azi, ya abati la ta'budu shaitan, kamar yadda Annabi Nuhu ya ɗansa wa'azi, ya bunayya kan ma'ana wala takun ma'al kafirin. To zaka iya zuwa ka tashi ka je ka yi amfani da zumunta da alaƙar da ke tsakaninku da wanda ka ga ba musulmi ba ne ko yana kan bauɗaɗɗiyar hanya, ka je ka tallata masa shiriya, kuma wataƙila ya karɓi shiriya a hannunka kasancewa kai ɗan uwansa ne, kuma wataƙila kana kyautata masa ta hanyar ziyara ko ta hanyar addu'a ko ta hanyar alheri da makamantansu, wanda wannan shi ma yana cikin hanyoyi da Annabi alaihi salatu wasalam ya tara duk danginsa ya musu, wato ya isa musu da saƙon Allah, wanda shi ma sada zumunta ne. To waɗannan su ne hanyoyi guda uku na sada zumunta bil maqal, wato ko dai ka tambayi mutum, ko kuma ka yi umarni da kyakkyawa ka yi masa hali da mummuna, ko ka yi masa addu'a, ko ka kira shi zuwa ga shiriya, zuwa ga abin kirki, ko ka ilmantar da shi ma, shi ma yana cikin wato abin nan wato kira, ka ilmantar da shi, ko ma ka ɗauko ɗansa ka sa a cikin ‘ya'yanka, shi bayi da ƙarfi sai ka ɗauko ɗansa ɗaya ka riƙe, ko kuma ka ji cikin ‘ya'yansa ka ɗauki nauyin wasu suka yi karatu, Ko ka koya musu sana'a ka ba su jari, ka ce duk 'yan uwanka su zo a tattaro maka su, a yi maka list ɗinsu ga baki ɗaya na wajen uwa da na wajen uba, ko a gaya maka abin da yake yi, waye karatu, waye bai karatu ba. Kai kana da hali, kana da iko, ba 'ya'yanka kaɗai za ka sa a makaranta ba. Akwai wasu 'ya'yan naka da wanka da ƙaninka suka haifa ma, akwai wasu 'ya'yan naka da danginka suka haifa. Masu baran na akan titi, 'yan uwanka su ma duk kwashe iya naka. Gurgunku na ɗin nan, gurgunku da makahonku da bebanku da kuturunku, duk ku kwashe su da kan titi, don ku Allah ya ɗorawa ku da kuke da arziki da wadata, ku taimakawa naku guragun, ku taimakawa naku makafin. Wani makahon sai ka ji yana faɗar ina fa da dangi, wane wane dangi na ne. Wani har sai kaga an sa shi a social media yana faɗa wasu jigajigan ƙasa cewa yan uwansa ne ko danginsa ne, ko ba su sani ba, ba su san ma da shi ba. Shi ko maimakon ya je ya samu hanyar da zai sadu da su, sai ya zo ya tozarta su a social media cewa yana da yan uwa masu arziki ko masu mulki ko masu wadata, amma sun bar shi cikin wahala, sun ƙi su taimaka masa. Wataƙila ma ba su san ɗan uwansu ba ne, wataƙila ma kuma sun manta, wataƙila ba wanda ya faɗakar da su, wataƙila ayyuka sun musu yawa ba su tunano shi ba. To shi yasa sai ka kafa, in ka san ayyuka ya maka yawa ba za ka iya sada zumunta da 'yan uwanka ba, sai ka ɗauki PA for zumunta. Oh? Ka ɗauki PA ɗinka ko SA ɗinka na zumunta. Wannan personal ɗinka ne, ba wai aiki yake, a'a, danginka da 'yan uwanka yake tattara maka, yake bincika maka in akwai wani abu da ya faru wanda ya kamata ka sani ko ya kamata ka bada gudunmawa ko ka kai ziyara. Shi ya zama aikinsa kaɗai, ka ɗauke shi ne ma'aikaci ne na zumunta, yana taimaka maka wajen sanin halin 'yan uwanka na ƙauye da na birni, halin da suke ciki. Don wani yana da halin kuma yana yi ɗin, amma bai san da 'yan uwan ba, ko kuma ya sani amma hankalinsa bai kawo kai ba. Sai wani lokaci kuma a haɗu kaga ana ta cewa kai, lokacin da na samu dama ai da na san kuna da larura da na ba ku tallafi. Wataƙila damar ta ƙare ko ta wuce ko ta yi expire. To wannan shi ma duk sada zumunta ne, da ilmantarwa da ɗaukar nauyin wani da koyar da sana'a. Duk waɗanda suke da hali za su iya zumunta ta waɗannan hanyoyin. Sannan akwai kuma zumunta da tsagwaron tsabar dukiya, wanda shi ma yana da yawa a wannan janibin. Akwai shine silatu bi bazalil mali, sada zumunta ta hanyar bayar da dukiya. Na farko shine asilatu bin nafaqa. Allah ya maka wadata, ya maka arziki ko ya baka dama, kana da ‘yan uwa da ba su da ƙarfi, ka ɗauke musu abinci ko ka dinga ba su abinci, ko ka ɗauke musu ilimi, ko ka koya musu sana'a. Maimakon ka dinga ba su kifi, ƙara ka koya musu kamun kifin. An ce in ka ba mutum kifi, abincin rana ɗaya ka ba shi, amma ka koya masa kamun kifi, ka ba shi abincin dindindin. In ka ba mutum abincin yau, to yau kaɗai ka ciyar da shi, amma ka koya masa neman abinci, to ka ba shi abincin dindindin. Kullum zai ci abinci ta hanyar ka. So da haka masu dafa abinci su ba mutane kyauta sun kyautata, amma koyawa mutane yadda za su nemi abinci ya fi a dinga ba su abinci, don zuciyarsu mutuwa za ta yi ana ta ba su kuɗi. Amma aka ba su abin da za su je su ma su yi sana'a, su ma su yi aiki, to sai ya fi musu alheri da wannan wato. Da haka shine asilatu bin nafaqa, wato sada zumunta ta hanyar ɗaukewa ‘yan uwanka ko danginka ko wasu daga ciki masu larura, in Allah ya hore maka, wato ka taimaka musu da nafaka, ciyarwa. Sannan na biyu, asilatu bi daf'i zakat alwajiba. Sannan za ka iya sada zumunta ta hanyar ba wa ‘yan uwanka da danginka zakka wacce ta zama wajibi a kanka. Duk sanda ka fitar da zakka, ka ware wani shashi a ciki, ka duba masu buƙatar zakka a cikin ‘yan uwanka da danginka, ka ba su wannan wato zakka ɗin. Wannan bayar da zakka ga dangi, ga ‘yan uwa, shi ma nau'i ne na sada zumunta. Kuma ‘yan uwa za su san arzikin da Allah ya wa ɗan uwansu, su ma suna ɗan taɓawa, su ma ana yayyafa musu, su ma hadari ya taso ya jiƙa su. Haka su ma sun shiga cikin ni'imar da Allah ya ma ɗan uwansu ko yawa danginsu ko yawa wanda suke tare da shi. Shi ma nau'i ne na wannan. Akwai kuma wannan ɓangaren dai, asilatu bis sadaqa. Za ka iya fidda sadaka wanda ba zakka ba ce, ba kuma nafaka ce ta yau da gobe ba, a'a, sadaka kai niyyar yi, sai kawai kaga cewa a cikin yan uwana akwai masu buƙatar sadaka, don haka bari in ba su sadaka. Wannan sadakar da ka bayar ga yan uwanka shi ma nau'i ne na sada zumunta. Sannan akwai asilatu bil hadiyya, Wato yin zumunta ta hanyar ba da kyauta. Mutane da yawa ba sa bambance tsakanin kyauta da sadaka, sai su ga kamar abu ɗaya ne. To a hakikanin gaskiya kyauta ana yi ma wanda ake girmamawa ne, ita kuma sadaka ana ba wa wanda ake tausayawa ne. In ka ga mutum a cikin halin tausayi, to abin da za ka bayi sunansa sadaka. In ka ga mutum a halin ganin girmansa kake son ka kyautata masa saboda girmansa, malaminka ne ko babanka ne ko yayanka ne ko shugabanka ne, Allah ya jarabce shi kai ka ɗaukaka, to kaga abin da za ka bashi, za ka ba malami, ai na girmamawa ne da mutuntawa, yadda annabawa ake basu. Kaga annabi baya cin sadaka, amma yana cin kyauta. Annabi alaihi salatu wasalam ko ba musulmi ba shi kyauta yana karɓa, amma ko musulmi ne ya ba shi sadaka ko ba zai karɓa ba, sai dai ce a ba wani. Saboda ita sadaka ƙazantar mutane ce suka cire, to bai kamata kuma a ce an kawo annabi ba. Amma kyauta ita alama ce ta girmamawa. Shi za ka ga an yi wa shugaban ƙasa kyauta, ana wa gwamnoni kyauta, ana yi wa wato manyan malamai kyauta, ana wa shugabanni kyauta. Kuma kyauta za ga dole ba sai kuɗi ba. Akan ba da kyauta ta kuɗi, akan ba da kyauta ta tufafi, akan ba da kyauta ta turare ko ta agogo ko ta takalmi, ko a ba da kyauta wato irin a sassaƙe katako a sa sunanka a jiki a baka, ko a samu abin da ake wata roba a sassaƙe ta a yi mata design mai kyau a baka a matsayin an maka kyauta ta girmama, ko kuma a samu wani gilas ko wata kwalba ita ma a sassaƙe ta a shafa mata a yi mata design a ɗauko a miƙa maka a cikin taro a ce wannan girmama ce. Za ka girma ko a ɗauko wani yanki ko wani hankici, kamar yadda Saudiya take wa shugabannin ƙasashe, za ka ga an yanko yankin Ka'aba an masa design mai kyau a zo a ba shugaban ƙasa. To kaga wannan alama ce ta girmamawa. To wannan shine bambanci tsakanin sadaka da kuma kyauta. Sannan za ka iya yin sila wato ta hanyar akal. Me ake kira akal? Akal na diya. Wato mutum ne ya je ya yi hatsari, direba ne ɗan uwanka sai ya tura wani, kuma wannan nan ya mutu, suka ce ba su yaye ba sai an biya su diya. Diyan nan ta kai miliyan 100 da wani abu. Shi kuma dangi su ne za su taru su ba da karo-karo su taimaka masa wajen biyan diya ɗin nan, shi kuma sai ya je azumi guda 60. To wannan shi ma zumunta ne. Idan ɗan uwanka ya shiga cikin larura ko ana bin sa bashi za a ɗaure shi, ko kuma ya shiga wata rigima ko ya yi cuta, ka je ka hana shi yin cutar, ko shi an cuce shi, ka je ka taimaka ka kwato masa haƙƙinsa. Duka wannan za a sa shi a layin sada zumunta. Sannan za ka iya yin wato zumunta ta hanyar waƙafi. Kai waƙafi ka ce, kamar yadda muka bayani akan shirinmu na waƙafi, cewa daga ciki za ka yin alwaƙafu durri, wato ka ware wata dukiya mai gudana ka ce wannan amfaninta da ribarta da ake samu a dinga taimakawa dangina akan ilimi ko akan sana'a ko abinci ko sutura ko sallah ko aure, ka ce ko a taimaka musu ta kowace fuska, ko ka ware fuskar da kake son a ba su tallafin a ciki. Sannan za a iya sada zumunta ma ta hanyar bayar da gudunmawa na jini. Sai ku yi bankin jini na family. Za ku yi bankin jini ana ajewa a lab, amma kuma iya familin ku kaɗai ake ba. Saboda haka duk shekara za ku zo, waye jininsa ya ƙasa, je a auna jinanan mutane, waye ke ƙari, waye za a iya ɗiba nasu, za a iya sawa. Sai ku taru iya dangin ku kaɗai, wani ya ba wancan, wancan ya ba wancan, wancan ya ba wancan. Ya zama cewa wato kun yi tallafefeniya, ko ku yi gidauniya, ku tara kuɗi a matsayin wata gidauniya ta family, wanda in wani zai aure ko wani zai ilimi ko wani zai koyi sana'a ko wani daga ciki ya samu gobara ko hatsari, wani cooperative zumunta wato bank ne ko kuma committee za a kafa don yin wannan aikin. To sannan kuma za a iya yin masa da zumunta ta hanyar bayar da wani shashi na gaba ga ɗan uwa. Kamar yadda wani yana da ƙanin mahaifi kuma ya zama cewa abin nan ɗinsa guda biyu, ƙodarsa guda biyu sun lalace, ana buƙatar guda ɗaya. Shi kuma dan ya sada zumunta ya je ce a ciri tasa guda ɗaya a sama wancan. Wasu malamai sun tattauna akan shin ya halatta ka ciri gaba ka ba wani.
In sun ce in dai har ba siyarwa za a yi ba, sannan na biyu ba wai an yi ba ne da don kyautatawa, kuma kai ba za ka cutu ba, kai da ka bayar ɗin ba za ka cutu ba. To wannan ana iya bayar da tallafi na wata gaba da ba za ka cutu ba don ka ba da ita ga wani ɗan uwanka da ya sami wato larura ko hatsari ko abin da ya kama da haka. Lambobinsu na ƙauye da na birni, ya zama kuna yin waya akan lokaci bayan lokaci, ko ka buga musu ko su buga maka, ko kuma ku ware wata rana a shekara ko a wata kuna yin taro, duk wani ɗan uwanku da danginku, family meeting ne wanda za a haɗu, ko family gidauniya wanda za a haɗu a dinga tattaunawa don a san halin da 'yan uwa da dangi suke ciki. To za a iya amfani da waya a saving ɗin lambobin 'yan uwa da dangi ana gaisa da su, wanda shine na zamani. Sannan za a iya sada zumunta ta hanyar saka wasiƙa, ku ɗauki sakataren 'yan uwanku wanda duk sati zai tura kowa wasiƙa ta sada zumunta, kuma in akwai wani abu, ko kuma buɗe wannan amfani da wato social media, shi ma ana iya zumunta da wannan. Ku buɗe group a WhatsApp ko a dai wani guri, ya zama cewa kun saka sunayen kowa da lamban wayansa. Saboda haka ana sanar da mutuwa da aure da ci gaba da sana'a da tafiya da duk wani abu na farin ciki ko na damuwa, ana sanar da juna, ana yi tare. Wannan shi ma zai taimaka ƙwarai da gaske wajen sada zumunta, musamman kuma mun sa a lokacin iyayenmu akan yi amfani da lokutan sallah da lokutan biki a zo da 'ya'ya. To yanzu 'ya'yan ne wasu na Turai suna karatu, wasu na gida, wasu na boarding, wasu ba ma a samun lokaci. Sai kaga 'ya'yanka ba su san 'ya'yan wanka ba, 'ya'yan wanka ba su san 'ya'yanka ba, wani danginka duk sun manta da kai kaɗai suka shina, kai ma saboda ka daɗe, amma 'ya'yanka ba su da alaƙa. Hanyoyi da muka yi ikitirahin su guda 20 akan sada zumunta da kuma amfani zumunta, duka hanyoyin nan duka, ko ku ƙauna amfani da wasu ne baka amfani da wasu. Wannan insha Allahu za mu ji daga Alaikum salam. Wane ne daga ina?
Ahmad ne.
Ahmad daga ina?
Jigawa.
Ahmad, to ya kake yi?
Jigawa.
Ya kake cewa misali? Ka buga wasuwa kana zuwa?
Eh, ina zuwa.
Eh, to kai a birni kake wanda kake sada zumuntan da su a ƙauye, ko kai na ƙauye su a birni?
A'a, ni ne a birni.
Su a ƙauye.
Eh.
Kuma kana zuwa ƙauyen?
Eh, ana zuwa.
Da lokaci bayan lokaci ko? In za ka kana ɗan riƙe wani abu a hannunka? Alo? To Ahmad mun ji daga Jigawa yana ba mu labari cewa shi yana sada zumunta, shi yana birni, ‘yan uwansa suna ƙauye, amma yakan yi amfani da waya ya kira su ya ji halin da suke ciki, kuma in ta kama ya je ma yakan tashi ya je. Da haka Ahmad ka kyauta da kake sada zumunta. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wace ce daga ina?
Amira Hamza ce.
Amina Hamza.
A'a, Amira Hamza.
Amira.
Eh malam, ina yini ya gida?
Sarauniya fa kenan Amira. Ya ga kika zama sarauniya.
Na
Amira sarauniya fa kenan.
Iba malam.
To, daga ina kike?
Malam, daga Nigeria.
Eh, wa Najeriyan a ina?
Kano, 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 Kano.
Ok, daga Kano kike a Najeriya. Amira,
Na'am.
kina ji ana magana yau akan mahimmancin sada zumunta da 'yan uwanka na birni da 'yan uwanka na ƙauye. Ko mun faɗi hanyoyi?
Eh malam, amma ni afuwan malam. Dan Allah wannan ba shi nake so in tambaye ka ba.
Na'am. A to ki bari sai daga baya sai ki bugo a wani layin, yanzu zumunta kawai muke so mu magana akai.
Sai wannan. Yanzu.
Amira ta shiga wani layi, ta tambaya ta bata shafi zumunta ba. Mu kuma yau ba ma san duk wanda zai yi tambaya a wajen zumunta yanke shi zami, saboda ba ma so maudu'in namu ya canza. Alo? Alo? Akan zumunta muka ware wannan awa ɗayan. Da haka duk wanda zai tambaya ko zai ƙarin bayani sai dai kai tsaye akan zumunta. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wannan daga waje ne amma ko ba ma ji. Assalamu alaikum.
Daga ina?
Daga Kebbi.
Daga ina?
Hello?
Daga ina?
Daga Kebbi.
Ok, daga Kebbi. Wace ce?
Habiba Yusuf.
Ya sunanki?
Habiba Yusuf.
Habiba. Habiba, kina ji ana magana akan zumunta.
Eh.
To, kina da ‘yan uwa a ƙauye?
Eh, ina da su.
Kuna zuwa zumunta gurinsu?
Eh, muna zuwa zumunta
Su ma suna zuwa?
Ni ma ina zuwa akai akai.
Eh, kamar sau nawa kuke zuwa a shekara?
Ina zuwa aƙalla sau 5 haka ko 3.
Eh, kuma kuna jin daɗin zuwa ƙauyen?
Muna jin daɗin.
Su fa in sun zo ƙauye, in sun zo birni, kuna karɓar su hannu biyu biyu?
Eh.
Na'am? Alo?
Eh.
In sun zo birni kuna karɓar su hannu biyu biyu ko?
Muna karɓar su hannu biyu yadda mu ma in muka zo suna karɓar mu hannu biyu.
Masha Allah, kenan kuna dai sada zumunta.
Muna sada zumunta.
Kuna kai musu wani abu ko su kawo muku wani abu ko ka kawai zuwa kuke yi?
Muna kai musu wani abu gaskiya, don ba mu ma zuwa sai in mun kai musu wani abu.
To in ba abin ba kwa zuwa kenan.
Eh to gaskiya na sai in za ka je wani wuri ziyara an yi so ka ɗan riƙa wani abu cikin kyautatawa.
To ai abin da muke gudu kada ranar da baka da shi ka ƙi zuwa.
Eh gaskiya, amma muna dai zuwa haka nan dai.
To alhamdulillah. To haka kenan yanzu Habiba a sa ki cikin masu sada zumunta kenan.
Eh, a sa ni cikin masu sada zumunta.
To Allah ya albarka.
To.
To Habiba daga birnin Kebbi tana cikin masu sada zumunta, ta ce suna da 'yan uwa a ƙauye suna zuwa, 'yan uwan ma suna zuwa. Kuma inda halin su kai wani abu sukan kai, su ma inda halin da su zo da wani abu sukan zo. Kuma ta ce ko ba abin dai ana zuwa ana yin zumuntar. Don ba ma so zumunta ta zama me za ka karɓo ko me za ka kai. Alo?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, wane ne?
Eh, Sanusi Muhammad ne daga jihar Adamawa.
Sanusi Muhammad.
Eh.
Kana lafiya?
Lafiya ƙalau.
Yau kana ji muna magana ne akan zumunta.
Eh.
Mahimmancin sada zumunta da hatsarin wanda baya sada zumunta.
Haka ne malam.
To kai a ina ka samu kanka, cikin masu sada zumunta kake mai maka addu'a Allah ya saka ma da alheri, ko kana ciki mai maka addu'a Allah ya shirye ka ka dinga sada zumunta?
Eh, ina dai kwatanta daidai gwargwado malam.
To a birni kai kake, yan uwanka suna ƙauye, ko kana ƙauye su suna birni, ko duk a birni kuke ko duk a ƙauye kuke?
Eh. A duk kusan dangin na muna guri ɗaya ne.
Ok, kuna guri ɗaya.
Eh, duk da akwai wasu wanda suke wasu jihohin ba wurin su yana wahala.
Eh, to amma kuna waya da su dai ai.
A muna yi jika jika.
To kuna da wani mitin da kuke haɗuwa duk shekara ko duk wata ku haɗu ku tattauna, ko sai dai kawai a yi waya inda akwai wata larura a sani?
Gaskiya ba ma yi malam.
Ba kwa yin mitin.
Eh wallahi.
Eh, ba kuma da wata gidauniya ta 'yan uwa da dangi wanda za a yi ta a dinga tara wani abu don an ji wani yana da larura a tallafa masa?
A gaskiya dai a yanzu kan ba ma yi, sai dai an shiga wani ya dan shiga damuwa ana ƙoƙarin a gani an taru don a dan tallafa mar ɗaya biyu, amma ba wai don wai an ajiye wannan gidauniyan koyaushe ana dan ba da tallafi ba ce.
Don yin haka ba. Eh, na gane. Ko ba ku da wani group na wasu wanda kuke tattauna da 'yan uwa da dangi?
Allah malam, duk babu wannan.
Kaga an ce dandalin sada zumunta, kuma yanzu ba zumunta ake sada ba. Kuma an kira shi dandalin sada zumunta.
Haka ne.
Ya kamata kai wani abu ka tattaro lamba 'yan uwan gaba ɗaya ka buɗe wani group da sunansu ka saka su a ciki, sai ku dinga gaisawa ana sanar da mutuwa da ɗaurin aure da ci gaba da abubuwan da za a taya juna murna ko a taya juna damuwa da alhini.
To ba damuwa malam, ban da wannan halin da zan yi wannan saboda ƙaramar waya ne a hannuna, amma zan kokarta zuwa gaban Allah ya.
Allah ya hore maka ka sai babbar waya don zumunta ba don kallon abubuwan da ba su dace ba.
Amin malam.
Eh.
Iyalina ta ce dan Allah kamin ya yanke in isar da gaisuwanta wurinka, tana jin daɗin shirinka.
To Allah ya mata albarka ya zaunar da ku lafiya.
Amina malam, kuma bayan haka don Allah akwai wani magana na musamman da nake neman shawara game da mutanen yankinmu. Ina son layin da kuma za a iya taimaka min da shi bayan shirin mu yi magana.
To ba komai, bari mu ƙare shirin sai mu duba insha Allah. Mun gode. To wannan kun ji. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum. Wannan sun ba yara kuma waya. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Alaikum assalam. Waye daga ina? Waye daga ina?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Waye daga ina?
Mai magana shine Alhaji Sani daga Erena.
Alhaji Sani daga ina?
Daga Erena, Niger State.
Niger, okay, daga Niger State.
Alhaji Sani FM daga Erena, Niger State.
Yau Alhaji Sani.
Na'am.
Yau muna magana akan zumunta.
Na'am, ina jin ka.
Yau wato me zaka ci sada zumunta da wanda ba su sada zumunta?
A halin gaskiya
Ta nan zaka saurare ni ba ta can ba.
To alhamdulillah, ina ɗaya daga cikin masu haɗin zumunta insha Allah.
E, kuma kana haƙu ka zo ba zai zo ba.
Eh. A halin gaskiya mu kamar yadda muke da muna ainihin karkara ne, gaskiya ƴan uwanmu babanninmu da suke birni da sauran ƙannansu da suke cikin ƙauye, a halin gaskiya suna samun ziyartar su.
To alhamdulillah, mun gode. Alhaji Sani daga Niger ya gaya mana cewa ana ƙoƙari dai ana kwatanta zumuntan nan insha Allah, kuma dama abin da muke so kenan mu dinga kwatantawa. Assalamu alaikum. Idan mutum ya bugo waya ya yi amfani da wayar, kai ya amfani da sautin cikin talabishin. Ana samun bambanci tsakanin nisan wanda kake gani a talabishin ko a social media da kuma wanda muke magana da kai. So ka tsaya kawai akan iya wayar hannunka, ta nan za mu ji muryarka. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Sannu, wace ce daga ina?
Daga Jaji, Sarauniya Mama Ummu Salma daga Jaji.
Ok, Maman Ummu Salama.
Eh, ina ka sauraren shirin kamala.
Ok, Maman Ummu Salama.
Eh.
To Maman Ummu Salama, ana magana akan zumunta.
Eh, gaskiya malam, ina dai kwatantawa.
Ana kwatantawa ko?
Ko malam a samu ga addu'a, gaskiya ina jin daɗin shirye-shiryen ka ƙwarai da gaske.
To mun gode. A dinga to sada zumunta, kin ji Maman Ummu Salama.
To insha Allah muna yi.
Kuma Ummu Salaman nan ke haɗa ta da dangi ta dinga gaisawa da 'yan uwanta, ki kulla musu zumunta da girmama juna da tausayi, a dinga kai ziyara in za a je a ta dinga tafiya da su suna ganin 'yan uwansu da danginsu.
To shi kenan malam, mun gode sosai.
To masha Allah. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Waye daga ina?
Safiyanu daga Yalwan Shandam.
Ok, Sufiyan daga Yalwan Shandam.
Ya malam.
To Yalwan Shandam ina ne?
Filato malam.
Ok, Filato ne.
Na'am malam.
To yau ana magana akan zumunta.
Na'am malam.
To me zaka ce?
Malam, abin da nace ni tambaya ne a karan kaina nake da shi akan zumunta malam.
Eh, wace tambaya ce?
Malam, ina da yan uwa da yawa kuma a wurare da dama malam.
Eh, ya kuke yi to da su?
To sai dai to malam, ina yawan kira a waya dai lokaci lokaci, ina tambaya wani hali suke ciki, kuma su ma suna kira na lokaci lokaci.
Eh.
Kuma su ma suna samun dama suna kamin ziyara, sai dai ni ban da isasshen lokacin da zan dinga kai musu ziyara, sai dai muna yawan magana a waya kuma su ma suna zuwa gare ni.
Ok, na gane. To haka dai ana yin zumunta dai ko da ta waya dai ana yi.
To malam, hakan akwai laifi ko kuma dole? Eh, ana kokartawa insha Allah ta'ala.
In kuma akwai wata damuwa dai akan shiga ciki, ana dai kwatanta zumuntar dai a taƙaice ko Malam Sufiyanu?
To sosai ma malam, a shekara dai ana ƙoƙari a je.
Eh, to alhamdulillah. To Allah ya ba da ladan hakan.
Na'am malam.
Malam Sufiyan daga Yalwan Shandam ya ce mana ana ƙoƙari dai ana zumuntar. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Allah shi ba ta malam, barka da wuni.
Na'am, waye daga ina?
Abdullahi, sunana Abdullahi daga Katsina.
Abdullahi daga Katsina ko?
Eh, Allah shi ba ta malam ƙwarai.
Malam Abdullahi, yau maganar zumunta muke yi, yau shirin namu gaba ɗaya akan zumunta muka faro shi. Mun kawo ayoyi guda 5 da hadisai guda 5, mun kawo hanyoyi guda 23 da mutum zai iya sada zumunta da su, ko da dukiya, ko da zuwa, ko ta waya, ko ta social media, ko ta ba da kyauta, ko ta yin waƙafi, hanyoyi da dama an kaji program ɗin kaji.
To Allah shi ba ta malam, Allah ya saka da.
To kai ta wace hanya kake yin taka zumuntar a cikin hanyoyin da ka ji mun lissafa?
Eh, gaskiya ne. To.
Gaskiya alhamdulillah, Allah shiga ta malam, Allah ya saka da alheri. Eh, amma dai ina so a ƙara gaskiya, ni dai kan ina da ƙarancin zumunci gaskiya, Allah shiga ta malam.
Eh. To me kake ganin ya jawo maka haka?
Gaskiya ina ɗaya daga cikin matsalar a rayuwa. To Allah shiga ta malam, gaskiya ni dai ina da ƙarancin zumunci, to ni kaina abin na damu na sosai da sosai malam.
Amma ba wata damuwa ce aka yi maka ba wacce ta sa ka ƙi ko lokaci ne baka da shi?
Gaskiya. Eh, to ina da lokaci gaskiya. Ni dai Allah shiga ta malam ina ganin dai wato akwai wani abu da ya shafi kamar zamani na yanzu. Dan ni kullum ina kawo abin a raina saboda musamman dangin mahaifiyata.
Eh, na gane.
Suna da ɗan wani abu ga hannu, ni kuma a duk kullum akwai wanda na taɓa ziyarta har gidan shi.
Eh.
Bayan Allah ya tambaye ni ya kai su uku cewa lafiya dai. In ce mai na zo in gaishe shi.
Ok, in ka zo sai ya ce lafiya.
In yi tsaye yana cin falo in yarko ni sai in ce mai na dai zo in gaishe shi ne. Na dai zo in yi zumunci.
Allah sarki. Allah sarki Allah.
Har dai a ƙarshe akwai lokacin da ya taɓa aika man da ne.
Ya kawo wani abu ne ko ya zo neman wani abu?
Eh, musamman saboda yanzu ya dai yi tunanin ma zan anshi wani abu hannun shi saboda mai wadata ne.
Allah sarki. Sai ka ce masa ni ba abin da ya kawo ni kawai zumunta, kuma kaga zumuntar in ana yi da kowa da kowa.
To har
Yanzu zaka ga wasu a cikin family da dangi sai ka ga an zaɓi wasu ana zumunta da su ko saboda wadatar su ko arzikin su ko shaharar su, amma wasu kuma sai ka ga cewa su ko ba a zumuntar da su saboda ana gaba kamar ba su da wani amfani da za su yi a cikin dangi.
gaskiya gaskiya ne malam. To gaskiya ne malam, gaskiya ne.
Eh, ana samun wannan. To da haka Allah ya shirye mu gaba ɗaya, Malam Abdullahi.
To ni dai a ƙarshe dai Allah shiga ta malam, ni dai da na zo lokacin da ayi aiko ₦20,000 a gida wurin mahaifiyar ta da zo ki gaya mani. Take ce mana ko tambaye shi kai in ci ai ki ba halina ba ne ba ne irin wannan.
Allah sarki.
Ke gaya mata wallahi malam ba na manta wannan abin. To wannan abin da ina ganin kamar shine ya ƙara jaza mani janye ma jikina daga gaskiya.
Ai kana ji Malam Abdullahi, ita zumunta kawai dan Allah ake yin ta. Ba a gina ta akan an maka ko an ɓata ma ko kuma ana zargin ko ana zato ko ana tsammani ko an ɗauka a kaza ya kawo ni ko zargi ko zato.
Gaskiya ne malam, gaskiya ne.
Duk mutum ya wannan sai ya daina zumuntar. Kawai mutum ya yi saboda Allah ne ya ce a yi.
Gaskiya ne malam. To kuma ina son a ƙara kira a ƙara jan hankali ga masu irin kamar irin nawa.
Eh, yawwa, za a ƙara insha Allah. Mun gode ƙwarai, mun gode, mun gode.
Eh, kuma masu.
To da kan Malam Abdullahi za mu dakata haka saboda lokacin da muka ɗauka awa ɗaya a cikin wannan shiri na addini da rayuwa, wanda yau shine darasi na 60 da muka gabatar akan zumunta. Mun samu kiran Ahmad daga Jigawa wanda mun tattauna da shi akan, sannan akwai Amira Hamza daga Kano, daga Kebbi State, akwai kuma Sani Muhammad Salisu Muhammad shi kuma daga Adamawa, akwai kuma wato Sani da Alhaji Sani daga Niger, akwai Maman Ummu Salama daga Jaji Kaduna, akwai kuma Sufiyan daga Yelwan Shendam Plateau, akwai kuma Malam Abdullahi na ƙarshe daga Katsina. Waɗannan su ne kaɗai muka iya ɗaukan kiransu daga waɗannan jihohi kuma duk daga Najeriya. Sannan muna ba waɗanda ba samu daman haɗuwa da mu ta waya ba saboda lokaci ya ƙure kuma wayoyin suna ta shigowa da yawa. To muna wa kowa fatan alheri, Allah ya sa mu zama masu sada zumunta, masu kula da zumunta. Inda muke yin zumuntan nan daidai, Allah ya ba mu lada, inda muke kure Allah ya wato yafe mana. Sannan Allah ya ba mu juriya da haƙuri da 'yan uwa da dangi da yanayin da ake samun kai a ciki. Kuma Allah ya ƙara wa ƙasarmu lafiya da zaman lafiya, fitintunu da tashin hankali Allah ya kawo mana ƙarshen su. Allah kuma muna roƙonsa ya lulluɓe mu wannan ƙasa da nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik.